Allahu Akbar. Allahu Akbar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. My fellow students of Gadau main campus, that's Sa'adu Zungur University, right? Yes. Sa'adu Zungur University main campus. I really appreciate you all. I'm greeting you in the appropriate greeting of Islamic religion, which is Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm repeating myself, I really appreciate you all for loving me because of Allah subhanahu wa ta'ala. The love you gave me because of Allah, may Allah love you more than the way you love me. Allah make you successful in all your undertakings. Before I say anything, topic given to me today, I was first, you see, they said I happen to be the secretary of ISWAF, that's Ihsan Zakat and Waqf Foundation. Today they are doing the flagging. I'm here in Gadau. They are doing the foundation flagging, and I'm here in Gadau. You see, that is to tell you, I respect you students, I respect you girls. It's my honor, it's an honor given to me coming here today. I really appreciate you all. The topic given to me was, I'm using was because I'm not going to do that same topic given to me. I'm sorry to say, because I kind of think of a better topic to present than the one given to me. But they will go hand in hand, don't worry. You understand? They're going to go hand in hand. The real topic given by you people is this: how a devoted Muslim woman should be in relation to a woman in masjid and her prayers. It looks somehow. Is it only in prayers that you relate with fellow women? Is it only in masjid you relate with fellow students? You have a lot to that. Not only in masjid we communicate, we communicate in so many places. You cannot just be in the mosque communicating with your fellow students or fellow women in the mosque or fellow Muslim Ummah in the mosque without knowing who Allah subhanahu wa ta'ala is, without knowing what the Salat is, without knowing what your religion is all about. So you cannot give the, maybe that is why you brought the topic, because you have been having problem with it in the masjid. When you have problem with that in the masjid and you're not properly done in the masjid, definitely that's the problem. So you will have to know why you have been created, why you are in this world, and how you are going to do it. You understand? So the topic, I've changed the topic to how a Muslim woman should relate with her creator, Allah subhanahu wa ta'ala. The Hausa version of this is yadda mace musulma ya kamata ta yi alaƙa da Ubangijinta. I believe it's better. So that will bring out to the relationship in the mosques and the relationship outside, and for you to be perfect in life, insha Allah Rabbi. You understand? Talking about with your parents, your fellow students, in your marketplace, your businesses, wherever you happen to be, you have to know the connection between you and your creator, Allah subhanahu wa ta'ala. I want to appreciate you all again. As a far distance, I never anticipated that Gadau is here. All along, I was thinking Gadau is in Misau.
Not until this morning, not until this morning, when I was coming here, that I said I'm having a program in Misau. Somebody said MSS is also, they are having a quiz competition there in Misau. I said, "Ah, to what kind of thing is happening?" They said, "Is it really Misau you are going, Malama, or Gadau?" I said, "Yes, it's Gadau campus." They said, "Oh, Gadau campus is not right there in Misau, it's after Azare." Is that true? Yes. That is why I happen to be a little bit late. Please forgive me. This is just that I underestimated the time, thinking maybe I will be here some careless minutes to 10 o'clock. I arrived here 6 minutes past the hour of 10. Alhamdulillah, ala ni'matil Islam. As I've said, I'm going to speak in my mother tongue. It's better. Let's speak in Hausa, right? Yes. It's not going to be better for us? Yes. Is it going to be? It's going to be better for us, right, than speaking in English? Because we're going to understand the topic better than speaking in English, right? So let's go. I've said, yadda mace musulma ya kamata ta yi alaƙa da Ubangijinta. Wannan shine abin da ya kamata mu gane. So tarin yawa muna rayuwa ba mu san me yasa Allah subhanahu wataala ya halicce mu ba. Barin irin rayuwar da muka shiga ciki yanzu, mun ga inda abubuwa ya rikice. ‘Ya'ya musulmai ba a ganewa musulmai ne. Mun shiga wani garari, mun shiga wani tashin hankali. Muna nema mu fita daga tsarin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, mu kama wani abun daban. Muna nema mu juya mu zama mu ba Turawa ba, mu ba Kirista ba, wa iyazu billah, mu ba wani abu daban ba. To the extent mun koma muna wani tunani, Inyamara ta gaya miki su haka suke addinin su, Bayarbiya ta gaya miki, Bahaushiya ta gaya miki, Bafulatana ta gaya miki naki daban, yare daban-daban su gaya miki cewa a'a, mu haka muke addini. Wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi shi ya haɗa mu. Kuma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, farin jakada wanda Allah subhanahu wata'ala ya turo mana shi ya zama mana tsira a rayuwar duniya da lahira, shi ya koyar da mu wannan addini na Musulunci. Kowane irin yare kike, kowane irin kabila kike, kowane irin fata kike, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wannan addini, idan har ba haka kika yi shi ba, ba haka na yi shi ba, ba haka muka yi shi ba, to tabbas akwai matsala. Wannan ya kamata mu koma baya. Ki sani cewa duk wannan barazanar da kike yi kina jami'a, alfarma ce ta Ubangiji, ni'ima ce daga ni'imomin Ubangiji. Allah ya bamu wannan. Wallahi ba dan muna da ilimi ba, ba dan mun iya ba, ba dan mun isa ba, Allah ya kawo mu jami'a. Idan har ba mu yi karatun ta tsarin da ya kamata mu yi mu gode wa Ubangijin da ya halicce mu ba, to za mu tashi a aikin babu. So tarin yawa jarabawan Ubangiji yana nan daban-daban. Idan muka gode wa Allah, Allah zai ƙara mana. Duk wanda ya gode wa Allah, Allah zai ƙara mishi. La in shakarta, haka Allah, in kuka gode, Allah zai ƙara mana, insha Allahu Rabbi. Now, to wannan tambaya ita ce na farko: me yasa Allah ya halicce mu? Allah ya halicce mu domin wasa ne? Allah ya halicce mu domin mu zo mu yi sharholiya? Allah ya halicce mu don haka ne? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa an zagaye wuta da abin da rai yake so, an zagaye aljanna da abin da rai baya so. Sai ki ga kamar takura ce, saboda ana so a gwada imaninki a gani ne don a sake ki, ki yi walwala ranan gobe in Allah ya bamu aljanna, ai mun gama. Haka ne? Wannan takura da izinin Ubangiji ba ma takura bane dan kaɗan, because takura ce with pleasure, takura ce da mutunci da kima da daraja. Ana so a gaya miki ke mace ce wanda za ki kafa al'umma, za ki yi aure, za ki ciki, za ki haihu, yara za su yi alfahari da ke, mijinki ya yi, iyayenki su yi. Wannan shine. Shi yasa idan muka lura, tarbiyyan ya mace ya bambanta da tarbiyyan ɗa namiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk wanda ya tarbiyyanci 'ya'ya mata guda nawa? Guda uku, ya musu tarbiyya har ya kai su gidan aure lafiya kalau, ana ba shi aljanna domin wannan tarbiyyar. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya tambaye shi, me biyu fa? Aka ce biyu. To ku sani cewa ko me ɗaya ne ya mata tarbiyya, haka ne, saboda ita 'ya mace rayuwarta, tarbiyyarta akwai sarkakiya a ciki. Allah subhanahu wataala yana cewa, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin." Haka ne ko? Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa bai halicci aljani Aljanu da mutane ba sai dan su bautata masa. Haka ya ce. Sai ya ce Allah Subhanahu Wataala sai ya ce ba ma buƙata, ya ce ba ma bukatan wani arziki daga gare ku. Wani muna buƙata, Allah na bukatan wani abu daga gare mu ne halicce mu? Baya bukatan wani arziki daga gare mu, kuma baya bukatan wai a ciyar da shi ko wani abu. Allah Subhanahu Wataala shine ma'abocin arziki wanda arzikinsa, mulkinsa da kominsa ya gama ko'ina. Wannan shine Allah Ubangiji. Haka ne? Abin da ya kamata ku sani shine, kar ki ɗauka kin zo campus, Allah Subhanahu Wataala ya taimake samu jami'a, kin zo kina ta abin da kika ga dama. Muna ganewa? Ki zo ki ta abin da kika ga dama, a shiga nan yau, a fita nan gobe, a shiga nan, a fita nan, ana abin da aka ga dama. Kina ganin kamar point ɗinki yana kaiwa, kina irin menene, first class shooter nan, first class shooter. Wallahi billahi akwai wanda aka wanda za ta gama jami'a da kyar da pass, sai ta zo ta fi ki cin riba a rayuwa. Allah ne mai yi. Haka ne? Allah ne mai yi. Abin da kawai kamata ki ƙara mutuncinki da kimarki da martabarki da darajarki. Allah zai kai ki inda baki zata ba. Mun gane wannan? Kuma ba wai kar ki ɗauka wai baki iya ba. Wataƙila Allah ya gwada ki da rashin iyawan ne, makarantar ya miki wahala wahala don ya tanadar miki wani abu daban da baki zata ba. Mun gane? Na san wata yarinya a wani jami'a da wannan yarinya da na santa a jami'a nan da muke magana, akwai wani abin da ya faru. Wani lecturer ya nemi ya lalata da ita tun first year tana karanta law. Tun first year samana, tun first year tana karanta law. Muna ganewa? Saboda ya ta iya lalata da ita, sai kawai